Insha Allah, ku za ku kalli wannan bidiyon har ƙarshe. A cikin bidiyon za ku ga yadda wani jami'in ɗan sanda yake ɗaga wa 'yan bindiga hannu a yayin da suka zo wucewa ta wani shingen binciken da 'yan sanda suka kafa a kan titi. An hango dai jami'in ɗan sandan yana ɗaga wa 'yan bindiga hannu kamar yadda kuke gani. Wannan bidiyon dai shine ya haifar da cece-kuce a shafukan sada zumunta, inda tuni waɗansu suke ganin gazawar jami'an tsaro, musamman ma wajen kawo ƙarshen waɗannan 'yan bindiga, wanda har ma waɗansu suke ganin kamar cewa waɗannan 'yan bindiga a yanzu fa sun gagari jami'an tsaron Najeriya. To sai dai a gefe guda waɗansu na ganin cewa wannan ɗan bindiga fa abin da ya yi shine daidai, domin ko ba komai Bahaushe yana cewa sarkin yawa fa ya fi sarkin ƙarfi. Ma'ana yawan waɗannan 'yan bindiga babu ta yacce za a yi wannan jami'in ɗan sanda ya iya tunkarar su. Gwara ma ya rufa wa kanshi asiri wajen janye jiki tare da ba su hanya su wuce, domin kuwa in ba haka ya ba za su iya kawo ƙarshen shi. Yayin da a gefe guda waɗansu kuma suke ganin a'a, wannan abu fa da ya kuskure ne, ya kamata a ce ya buɗe musu wuta kawai, ko da kuwa a ce zai kashe mutum uku a cikinsu su kashe shi, shine ya yi nasara a cewar mutane da dama. Sai dai kuma a gefe guda ita kuma hukumar 'yan sandan Najeriya ta fito ta ƙaryata wannan bidiyo da ake yaɗawa, inda ta ce wannan bidiyo fa ba wai 'yan ta'adda ba ne waɗannan mutane da aka ga suna wucewa. Waɗannan mutane dai jami'an sa kai ne waɗanda suke faɗa da 'yan ta'adda suka zo wucewa domin zuwa wani daji domin tunkarar 'yan ta'adda a cewar rundunar 'yan sanda ta ƙasa baki ɗaya. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku, mai kuka fahimta, shin waɗannan sun yi kama da 'yan sa kai ko kuma sun fi kama da 'yan ta'adda? Me kuka fahimta a cikin shigar waɗannan mutane?